Mutum-mutumin da gungun wasu ɗaliban makarantar sakandare ta Gliston da ke Abuja suka ƙera kenan, wanda ke ɗaukan magunguna zuwa ga majinyata.
Mun yi wannan robot ɗin saboda ya shiga isolation ward don ya reducing risk in su doctors suna facing.
Ta hanyar na'urar mutum-mutumin da ake baiwa umarni ne dai ake aika shi zuwa ga majinyata har zuwa gadon da suke kwance a asibiti.
Inda yake aiki shine in likitan ya zo ya loda magungunan shi a nan, to kafin ya loda sai ya yi connecting zuwa laptop ɗin shi ta video ɗin, saboda in dai communicating da victims ɗin, COVID-19 victims a cikin isolation wards, sai ya zo za su gan shi. To in ya gama loda magungunan sai ya je ya zauna, to sai ya kunna gamepad ɗin, sai ya connecting shi to robot. To kuma ita robot ɗin tana da ƙarfin ta tsaya har a tsayin awa 4.
Baya ga kai magani, har ma auna zafin jikin majinyaci take yi, tare da magana kai tsaye tsakanin ma'aikatan jinya da majinyacin.
Can you go down a little? Let me take your temperature.
Okay, ma'am.
Okay. Your temperature is fine.
Okay.
Huh?
Thank you, ma'am.
Abinda Yasmin Abesake Ali, ɗaya daga cikin ɗaliban, ta bayyana burinsu.
Okay, Marabot now is able
A yanzu mutum-mutumin Marabot zai iya rage yawan kamuwa da cutar da annobar corona ke haifarwa, domin ba sai likita ya yi mu'amalar kai tsaye da majinyata ba. Akwai tazara sosai tsakaninsa da majinyaci da ya kamu da cutar corona, domin majinyaci yana a wani ɗaki na daban, ta yadda mutum-mutumin ne ke ɗaukar saƙonni.
By the Marabot, the courier of the drugs.